Wadda ya fi kowa dama shine matashi. Bayan waɗannan damammaki da muka ambata, shi yana da kuma ƙuruciya da samartaka, wadda ita kaɗai ni'ima ce mai cin gashin kanta. Ku yi amfani da damarku, ku yi amfani da damarku. Rayuwa ta matashi rayuwa ce da take da haɗari, matuƙar ba a samu tsayayye a kansa ba. Musamman mata, abin tausayi ne. Idan kana kallon social media, ka ga yadda 'ya'yanmu suke a social media, akwai abin takaici da tausayi. Domin duk wanda ya san rayuwa, duk wanda ya san rayuwa ya san wannan yarinyan in ba taimakonta aka yi ta samu canji ta gyara ba, nan da shekara 7 ko 10 ga yadda rayuwarta zai zama. Sai dai baka fahimci rayuwa ba, daga inda ta fito ta yi magana a social media, za ka iya tunanin wannan hatta yadda za ta rayu da 'ya'yanta ga hoton abin. Me yasa? Saboda suna rayuwa ne a cin gashin kansu da tunaninsu. Matsalar da yau matasa suka samu shine waɗanda da su nuna musu rayuwan iyaye da manya, to suna musu kallon ba wayayyu ba ne. Saboda haka ba su da buƙatar shawaran iyaye. Babanta ma tana kallon shi bai waye ba ne, mahaifiyarta tana kallon ta ba wayayya ba ce. Wannan zai hana ta ɗaukan shawararsu, sai ta fifita shawarar ƙawaye ko wani abu da ta gani a social media, ta ɗauka shi ma ta ɗabbaƙa shi. Idan kina so ki more rayuwa, in kana so ka more rayuwa, kuma ya zama ka yi amfani, kin yi amfani da dama, abu na farko, ki yaƙi tara samari. Ki yaƙi tara samari. In kina so ki yi rayuwa mai kyau, in kina so ki yi rayuwa mai kyau, abu na farko ki ƙudurce a ranki, ki yaƙi maganan tara samari. Yana ɗaya daga cikin abin da ya fi ɓata ma 'ya mace lokaci a rayuwa. 'Ya mace ba ta nasara har sai ta yaƙi wannan gayyan samari ɗin. Waɗansu suna ganin kamar farin jini ne. A'a, zai zama miki baƙin jini. Lokacinki lokaci ne na uwa. Lokacinki lokaci ne na uwa. Lokaci ne na renon al'umma. Lokaci ne na ba da gudumawa ma al'umma. Lokaci ne da yake da tsada. Karki yadda ki ɓata damarki. Ɗaya daga cikin hanyar da 'ya mace za ta ɓata damanta shine tara samari. Idan za ka buga lissafi, idan da yau a ce yarinya tana da samari uku, ka ƙaddara in chatin za ta yi da samari uku, ko waya za ta yi da samari uku, ko hira zance da su zo wajenta su ukun. Idan suka zo, wannan in yayi awa ɗaya da ita suna hira, ka kaddara ko chatin ne, ko a waya ne, ko ma a zuwa ƙofar gidansu yayi, ko gidansu suka zauna. Idan yayi hiran awa ɗaya da ita ya tafi, ɗayan ya zo shi ma suka yi awa ɗaya, na ukun ya zo suka yi awa ɗaya. Su fa waɗannan manemantan dukansu awa ɗaya ɗaya suka ɓata, ita ce kaɗai ta ɓata awa 3. Dukansu haka ne, man Sagir. Saboda haka in ta yi chatin da wannan, ta yi da wannan, ta yi da wannan, ko ta yi waya da wancan, ta yi da wancan, ta yi da wancan, ko wannan ya zo zance wajenta suka yi minti 30 ko awa 1, wannan ma ya zo suka yi minti 30 ko awa 1, na ukun ma ya zo suka yi minti 30 ko awa 1, dukansu ukun nan awa ɗaɗɗaya suka ɓata, ita kaɗai ce ta ɓata awa 3. To ƙaddara ko a cikinsu ɗaya ya aure ta, awa ɗaɗɗaya ɗaɗɗayanta da ta yi ta ɓatawa akan waɗannan guda biyun ya tafi a banza a rayuwarta. Ko a cikinsu ɗaya ya aure ta, lokacin da ta ɓata akan waɗannan guda biyun ta yi asararsu a rayuwa. Kar ki taɓa tsammanin tara manema abin burgewa ne. Kar ki taɓa tsammanin tara manema abin burgewa ne. Idan mutum bai miki ba, ya tafi abunsa. In ya miki, A yi maganan aure. Surutun da zai miki in kin tura shi gun babanki, ya isa je ma babanki ne? Me yasa da yawa in an ce su turo suke guduwa? Ai ya san language da ke yake magana da ke, ƙarya ne je ma babanki. Haka ne. Saboda haka abu na farko, ki guji tara samari. Abu na biyu, ko da kuma saurayin ɗaya ne, in ba maganan aure ba ne, ki watsi da maganarsa. Kar ki ɓata lokacinki da wadda ba zai aure ki ba. In zai aure ki, ko da ba yanzu ne da a yi auren ba, ya tura manya su je su ƙulla magana. Amma kar ki yadda wani ki dinga awa 1, awa 2 yana ɓata miki lokaci haka kawai, ba ki da wani magana tabbatacce a hannunki. A'a, ai amfanin turo manyan, in ya kuskura ya turo babansa, to ya san bai isa babansa ya zo ya yi dattakun banza ba. Ai ya san babansa. Saboda haka in an ce ya turo manya, ya san da wasa bai isa ya je ya turo babansa da baffaninsa su zo su yi magana, gobe ya ce kuma ya fasa kuma ya zauna lafiya ba. To in ba da gaske ba ne, sai ya ƙara gaba. Duk wadda kike tare da shi, duk wadda kike tare da shi, in ba aurenki zai yi ba, ɓata lokacin ki daki. In kin fahimci ba aurenki zai yi ba, ya ƙara gaba kawai. Karki yadda ya dame ki da wani chatting, karki yadda ya dame ki da waya, zai bata miki lokaci ne, zai bata miki lokaci ne, zai bata miki lokaci ne. Duk wadda kuke da alaka da shi, ba an zo ana ta maganan bestie bestie ba? Eh, mutanenmu ne fa masagir duk suka ɗumu da maganan bestin nan. Wannan maganan bestin fa tsohon labari ne. Yanzu ne da aka canza mai salo ake kiran shi bestie, ya sa mutane suka fassara shi da wani abu. Tuntuni idan ka ji yarinya tana cewa dan mutunci na ne, to bestin kenan fa. Yanzu cewa dan mutuncinta ne sabon abu ne? To dan mutuncin yanzu kawai sunan ne aka gyara. Ba ka da dalili ka yi mutunci da 'yar wani ko matar wani, babu shi a musulunci. Ba a abokantaka da wata, babu. In da ka aure ta, ka fito ka yi magana ku yi aure. In ba da ka aure ta ba, ka ji tsoron Allah ka tafi abunka, ka tafi. Ba ta da uwa ne ko ba ta da uba ko ba ta da yayu? Me da ka gaya mata? Eh, me da ka gaya mata? Ke kuma me yake da shi da zai gaya miki wajen abin da iyayenki da su gaya miki, wadda da basirarki da baiwanki da ilimin ke ganki? Iyayenki ba su iya gini ba, zai ganki a wannan matakin? Bata miki lokaci zai yi.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.